Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wannan shine darasi na ɗaya dangane da bincike a lamarin sata. Darussa za su kasance ɗaya bayan ɗaya daga ɗaya aƙalla zuwa 12. Saboda haka masu kallo da masu bibiya su aji hankali, ya kasance daga kallon waɗannan darussan ka fahimci yadda ake gano hakikanin sata ta gaskiya, abin da aka sata akwai shi, a ina aka sata, suwa suka sata, mata ko maza, mace ko namiji, da dai abin da ya kama da haka nan. To yau darasin namu shine halis sarakatu haqiqatun amla. Shin mutumin da ya zo ya tambaye ka cewa an mani sata, ko kuma ka nemi wani kayakinka cikin gida ka rasa, shin zahiri sata su aka yi ko kuma ba sata su aka yi ba? Wannan shine wagga sadara uku su ne darasinmu na yau, wanda bai dace mu riƙa cika bayanai ba, muna darussa da yawa a madadin darasi ɗaya. Kenan gara mu ba a hankali ta yanda duk wanda ya kalla baya da buƙatar ya sake tambaya. Almuhimmu da yau, iza sa'alaka sa'ilun an shay'in mafqudun hal surika am haqiqatan amla. Mai tambaya in ya tambaye ka dangane da shay'un ko kuma an shay'in mafqudin, game da wani abu wanda aka rasa shi, surika haqiqatan amla, shin an sace shi da gaske ne ko kuma a'a? To wannan shine darasin da zan yi mana bayanin shi. Ina fatan za a duba a hankali, wanda zan yi bayani ne a hankali ta yadda kowa zai fahimta. To ala misali ka zana ramlinka, duk da wannan ba zana ta muka yi, mun rubuta dai ne kamar yadda muke yi a baya. To yanzu in ka zana duka ka zo ka fitar da gidan 16, wannan darasi ne na farko kamar yadda na ce mana. To abin da za ka yi, in zahara fi ramli alhumra aw naqa aw al-utba kharija aw qabda kharija fasaraqa haqiqa. Wannan shakalai ɗaya, biyu, uku, huɗu da ya zana mana, in suka bayyana a ramlin kada ka zana don neman sanin tambayar da aka yi ma ko kayan da ya ɓace, satarsu aka yi ko kuma a'a. To shakalan ga sunan. Humra, mun san humra a nan babu ita, wanda ita ɗayan nan yake buɗewa, saura duka su rufe. Sai naƙalhadda, wanda ita ɗaya, biyu, ɗaya ɗaya ce. Sai utuba kharija, wanda ina ga akwai ta a nan daidai irin wannan shakalin na gidan uku. Sai qabda kharija, daidai irin wannan shakalin da ya sauka a gidan takwas. Abin da yake nufi, ɗaya daga cikinsu in dai ya sauka a ƙasar da ka zana, ɗaya daga cikin hudun nan in dai ya sauka a ƙasar da ka zana, to abin nan da aka ce ma an zo an sata, satar gaskiya ne, ba izgili ya zo ya yi maka ba. Matuƙar baka same su ba, to zai yi wahala, kawai ya zo dai ne ya gwada ka san aikinka ko baka san aikinka ba. Saboda a gaba cewa yi wa illam yujad fi ramli hadhihi al-ashkal fasarqatu kadhibun a'ani ghairu haqiqa. Yace in ba a sami wannan shakalan da ya zana ba cikin ramli, to fasaraka kadhibun, ita satar da aka zo aka ce ma an yi, ko satar da kake zargi an yi a gida, ya ce kadhibun, kawai ƙarya ce, ya zo dai ya gwada ka san aikin ka ne ko kuma kawai kama kama kake. In baka fahimta bai ce a'a ne ghairu haqiqatin, cewa abin da nake nufi, in ji mai littafin, wannan bayanin da aka zo ma da shi ba haƙiƙa ba ne, kawai a an tsara an zo ne. To ina ga wannan shi zai kasance mana darasin farko, kada mu tsawaita. Zan maimaita shakalan dai. Humra ya ce wannan na farko, sai naƙiya wanda ake ce mata naƙal khadda, sai utuba kharija wanda anan akwai ta, sai qabda kharija. A afuwan, ɗazu na ce muku utuba kharija, ɗazu na ce qabda dakila, har na gwada wannan. A wannan ake nufi, ma'ana da wannan utuba kharija wanda ana ce mishi sa'ili, sannan da qabda kharija, sannan da naqal khadda, ita ce bata zo ba a nan. Kamar in ka juya kausaji shi ke bada naqal khadda. A taƙaice naqal khadda nan ɗaya, nan biyu sai ya bayyana, nan ɗaya, nan ɗaya. Sai kuma humra wanda gidan bakwai ne a asalin bugu na Taskin na Zanati. To wannan shine bayanin da na zo mana a darasin farko. Insha Allah darasi na biyu, na uku, na huɗu, na biyar duka har mu hallale wannan mas'ala ta abin da ya shahi sata. Kada a ga bayani ya takaitu, ina so ne ɗaya bayan ɗaya mu fahimci darussan.
Anan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Kala manta da yi wa bidiyon liking, baki kuma su daure su yi subscribing saboda samun sabbin darussa da zarar mun dora.